Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Wata sabuwa daga embassyn ƙasar Amurka a Ghana da bayanin Conseil des Ministres, taron ministoci namu na Nijar wanda aka yi shi na wannan wata a fadan shugaban ƙasa, wanda suka hiddo decision da yawa na gyaran ƙasa da sauran labarunmu. Da farko dai labari daga embassyn ƙasar Amurka a Ghana, a Accra kenan. Suka hiddo wani rahoto jiya, suka ce embassyn Amurka yanzu tana da wuri kusan 2,000, kamar suna da rendezvous, mutum yana iya ɗaukar rendezvous na zuwa ya nemi visa a embassyn ƙasar Amurka a Ghana na visa ta mutum 2,000. Mutane suna maraba da mutane su zo. Wannan abu mamakin anan, ni dai ban taɓa gani ba wata embassyn ƙasar Amurka tana gayyatan wai 'yan ƙasa su zo su gaggauta, akwai wuri don su samu visa su tai ƙasar Amurka. Abun nan ya zo ne daidai lokacin da Middle East gaba ɗayanta nan ta rikice. Yanzu siyasan ƙasar Amurka suna neman ne su riƙa kirawo ƙasashen Afirka don su riƙa samun kuɗin da suka biyan ma'aikatan su koya. Ta ne za ku ce kuɗin visa za su iya biyan kuɗin ma'aikatansu? Visa ta ƙasar Amurka kusan dala 320 ce. Dala 320 a sefa in an ɗauke ta, ta kusa jika 200, ça dépend da canji, kamar zai ɗan rage kaɗan zuwa jika 200 na sefa, a naira ban sani ba ko cedi. Amma ku diba yawan kuɗin nan. Yanzu sun ce suna da wurin visa ta mutum 2,000. Kun san da cewa alal aƙalla mutum 10,000 suna iya zuwa su aje su ce su ma suna neman visa. Kuma a ƙasashen Afirka yawanci visa rejetant ake daga embassyn ƙasar Amurka ko kuma ƙasashen Turawa ma. Kahin ka je ka yi interview ka, sai ka biya kuɗin visa. Idan kuma baka samu visa nan ba, kuɗin ka sun tafi, ba su dawowa. Wani sabon siyasa ne yanzu da Amurka na cewa gaskiya sun shiga cikin matsala har ma ta economy, tunda dubunnan mutanen da suke zuwa daga ƙasashen Larabawa zuwa Amurka yanzu yawanci, ko in ce duka ma, embassyn ƙasar Amurka a duka ƙasashen Larabawa ba su aiki. Kenan shine yasa yanzu suka waiwayi ƙasashen Afirka. In mun ce muku visan ƙasashen Turawa yana tallafa musu cikin economy su, mu kuma 'yan Afirka kullum muna zuwa muna zuba kuɗaɗen mu kuma ana rejetan mu, sai ku yarda. Yanzu ku diba ga sunan sun hito, kuma a gaba mun gani sauran embassyn su a ƙasashe daban-daban za su zo su ma suna roƙon 'yan ƙasa su zo da su aje bisa visan su. Daga Niger idan mun dawo cikin gida, wani abun alfahari wanda hukumar mu take ƙoƙari musamman ma a wannan watan na azumi ya zamanto cewa akwai isasshen abinci a cikin duka Niger, ko na sukarin ko na mai ko na shinkafan, isasshen abinci dai a wannan watan azumi kuma har ma tsawon shekaru gaba ɗaya. A region kin Diffa, gouverneur kin Diffa, za a fara sai da abinci a cikin Diffa a wannan wata na azumi. Ya ce abu ne wanda za a yi shi daga wannan watan na Fabrairu har zuwa watan 6, kuma wannan shine lokacin amma rani da muke kiran shi a Nijar yawanci tun da ba a noma. Amma ya ce abinci ne za a riƙa kawowa isassu na yau da gobe, hatsi da dawa kenan da masara da shinkafa da sukari da abubuwa na yau da gobe wanda ake saida su cikin rahusan kuɗi. Niger cikin shekara 2 na alhamdulillah na cewa an kama ma ɗan ƙasa abinci dai kam muna so mu huce wannan gaban, tunda a ƙasa a ce kullum ƙasa abinci ne kullum muke nema, wannan shine yake maida mu baya. Yanzu a ce an huce gaban abinci, ɗan ƙasa ya san cewa yana iya noma abincin shi a cikin gida, ɗan ƙasa ya san cewa hukumar shi ta tana mishi abinci wanda zai riƙa saya cikin rahusa. To alhamdulillah, Niger mun samu ci gaba, ana tafiya. Sannan har wurin tsaro da muka gani wannan satin, musamman ma da muka gani Conseil Régional, zama na gouverneur da suke yi gaba ɗaya da duka manyan ma'aikata da sojawa. Mun gani jiya nan a Agadez da a Dosso, su ma gouverneur kinsu sun zamna don su tantamna. Abu ne wanda kullum suke yi na cewa duka lokaci zuwa lokaci suna zama don su ƙara tantamnawa da duka jami'an tsaro kuma da duka manyan ma'aikata, a gani dalla-dallan matsalar tsaro ya ne za a ƙara gyara ta, wani ƙarfi ya kamata a ƙara ma sojawa, kuma wani irin amma mu'amala ya kamata a yi da 'yan ƙasa don a ƙaro jawo hankalinsu su sa su ma ƙarfinsu da hankalinsu su ba da kai kuma cikin tsaron ƙasa. Daga Dosso kenan jiya kuma daga Agadez. Sai mu zo wurin bayanin Conseil des Ministres, taron ministoci namu na Nijar wanda aka yi shi ranar 3 ga wannan watan, wanda suka yi da decision masu yawa. Farko daga minista na tsaro, tsaron ƙasa shine tafiya. Amma na cewa za a ƙara gyara ko za a ƙara tsara ministère ta amma Défense Nationale namu ta Nijar don ya zamanto sojawanmu Suna da kayayyaki na zamani, suna da entraînement na zamani, sannan kuma su ƙara ƙarfafa hamma wurin samun technology su isassa wanda zai ta taimaka ma sojawa a yaƙi a cikin daji. Muna fatan nan a kusa mu gani an ƙara siyan kayayyakin yaƙi ko na'urori na technology ko kuma ma wasu jiragen drone king ko kuma wasu motoci na kirki na yaƙi na zamani ko bindigogi ma da kayan yaƙi musamman ma na zamani. Abin da muke fata mu gani, mu ƙarfafa ƙasarmu Nijar, ƙarhinmu na soji, musamman ma bisa abubuwan da muke gani yau duniya ta rikice, mai ƙarfi kawai shine yake rayuwa. Daga minister na mines, minister na ma'adani, sun jaye kwantara daga wasu kamfanonuka guda uku, amma Komini SR da Afri da Ecomin, wanda suka ce an jaye musu wannan kwantarakin su na rashin girmama kwantaransu da suka yi. Sun ɗauki alkawali a kwantara amma ba su cika shi ba. Niger ta jaye musu wannan kwantarakin su. Minister na kuɗi da an bunƙasa arziki, Economy and Finance, sun yi magana na cewa ita ma za a ƙara tsara wannan minister kin, har ma an ƙirƙiro wasu wurare guda biyu, ofishi guda biyu zan mu ce. Na farko, Direction Générale de la Dette, ofishin kula da bashi. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci na ƙasar mu Niger, musamman ma ƙasashen Afirka a wajejen bashi. Kullum nan ne ake gurɓata mu, kullum nan ne ake ɓata mana economy mu, kullum ake sama manyan mu tunani na cewa sai mun dogara da bashin amma Bankin Duniya. Da fatan wannan Direction Générale ta bashi za ta yi ƙoƙari ta yi mobilizan kuɗi daga cikin gida, kuma in zan riƙa amsan bashi daga wasu ƙasashe ko kuma daga Banque Mondiale musamman, ya zamanto cewa cikin shuruɗai ne wanda ba za su jefa ƙasarmu Niger cikin rijiyar rami wanda za ta tada har jikokin jikokinmu. Da kuma aka haɗa direction na amma pension, na retraite kenan, da budget, aka maida su suma sun zama ofishi guda. Sannan kuma daga minister kin tourism da artisanat, aka ce artisanat da tourism da yawon buɗe ido abu ne mai matuƙar muhimmanci a ƙasar Nijar, kuma na cewa minister kenan ba a kama mata ba ko kuma ba a bata abin da ya kamata ba. To shikenan, sun ƙirƙiro ofishin wanda zai riƙa kula ya ƙara ƙarfafa tourism, kuma a jayo tourism su shigo a cikin Nijar. Abu ne wannan wanda gaskiya muke jinjinawa, tunda tourism yake hiddo ƙasa, tourism ya zamanto cewa shi ma a yau economy ne na ƙasa, mu samu arziki mu bunƙasa da su. Daga ministan na petrol musamman ma, mun san da cewa harkan tahiyan petrol kinmu mafiya ce cikin duhu. Ministan ne wannan na uku a cikin shekara 2.5 kawai. Kullum ana nema gyaran wannan harkan ta petrol, kuma duhun nan da muke ciki a hiddo shi. Sabon minister ya hiddo da tsari na cewa suna so duka tafiyan amma harkan petrol na Niger ya zamanto cewa cikin haske ne ake yin shi, alal aƙalla shi dai a lokacin da zai yi jagorancin wannan minista na petrol. Har suka kirkiro amma su ma ofishi guda uku. Ofishi na guda wanda zai riƙa kula da dukkan operation da za a riƙa yi, wani hiddo mai, wani haƙo mai, wasu research za su riƙa yin duka wannan abun, shine aikin wannan ofishin. Ofishi na biyu wanda zai kula da farashin kuɗin mai a cikin gida da isan shi, akwai su isasshe a cikin gida, da hitan shi da saida shi da makwabta da waje duka, shine wannan amma ofishin na biyu. Ofishi na uku, control da surveillance, zai zamanto shi kuma yana dibawa ya gani mai nawa aka haƙo, baril nawa aka haƙo, kuma ya riƙa surveillance duka ma'aikata kenan, minister kin gaba ɗayanta da duka wani abu da ya shahe ta. Idan an yi wannan aikin da gaske, zai zamanto cewa insha Allah a Niger kin namu au moins zamu dan fara ganin justice social kenan, adalci, musamman ma cikin manyan ma'aikatu, tunda yawancin manyan ma'aikatun mu kowa ta kanshi yake, suna handaman kuɗi, ko kuma ba mu ma san yadda muke da vision mai kyau ta gestion kin al'amuran na ƙasa ba. To da fatan a wannan tafiyan za mu fara samun transparency na gaskiya daga minister na petrol, amma manmu na petrol, wanda yau kusan shekara 15 har yanzu ɗan Nijar ya kasa gane ya ne ake tafiya da wannan al'amari na man petrol. Kuma kamar yadda muka sani na cewa an sa ranar sallah da washe garinta za su zamanto ranar hutu ne, har ranar 26 ga wannan watan na Mars zai zamanto shi ma ranar hutu ne, suka ce rana na samun inci na sovereignty da refondation na sabon gina ƙasa kenan suka ce. Daga communique, bayanai wanda suka hito daga ministori daban-daban, amma wani kamfani da ake kiran shi Savannah Energy Niger. Kamfanin Savannah Energy kamar gaba ce ta wani kamfani na energy na ƙasar Ingila. To Niger yanzu ta amshe ma wannan kamfanin lasisin zuwa wasu bincike-bincike a wajejen rijiyoyin haƙo mai Wanda suke kiransu R1, R2, R3, R4, wanda yanzu Niger ta amshe wannan abu a sababin na cewa wannan kamfanin shi ma bai girmama kwantara da ya saba da ƙasar mu Niger. Yau Niger incin kai ne na gaske a ce duk girman kamfani ko girman ƙasa, in an sa yarjejeniya, an yi kwantara, wannan kamfanin bai girmama kwantara nan ba, Niger sai ta amshe lasisin ta. Wannan shine gaskiyan tafiyan ƙasa. Ha a cikin bayanai suka yi maganan gina makarantu, gina amma aji-aji, class kenan na lakwal a wajejen Zinder, kula da gyaran ruwa gaba ɗaya a wajejen Diffa, Dosso, Tillabéri, Agadez, da kuma hamma gyaran hanya a wajejen Tilaberi, a hanyar Walam, Tondikiwindi da Mai Gaize, wanda za a yi hanya tsawonta kusan kilomita amma 45. Sannan kuma za a siyo na'urori na radiography, na radio kenan, na zamani, numeric, guda 10 a jihar Tilaberi. Wannan cikin abubuwan wanda na gano masu mahimmanci a bayani, musamman ma dai kam na wannan taro na Conseil des Ministres da aka yi. Muke fatan Niger kinmu na cewa duka shawaran da aka ɗauka, duka decision da ake ɗauka, duka abin da za a zo a rubuta a takarda, muke fatan mu gan shi a gaskiyance, a aikacance an yi shi don ƙasar mu Niger mu amfana, don 'yan ƙasa su amfana. Haƙƙin 'yan ƙasa ne in an musu alƙawarin aiki su gani an yi shi da gaske. Allah ya ƙara ba shugabanninmu amma zuciya mai ƙarfi na yin gaskiyan aiki don ƙasa. Allah ya kama mana mu ma 'yan ƙasa don mu ma mu yi namu amma aiki na tadawa da ƙasarmu Niger, na kare ƙasarmu Niger, na bunƙasa ƙasarmu Niger. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.